Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar cin kofin zakaru. Yayin da a gasar ta cin kofin zakaru mun ga wasanni ranar Talata, inda muka ga karawar PSV Eindhoven da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, Inter Milan da Atletico Madrid. Yayin da a ranar Laraba, kamar da ka sani, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto, akwai karawar Barcelona inda za ta dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli filin wasan ta na Diego Armando Maradona a can ƙasar Italiya su murza wasa. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni tare da ɗauko maka bayani dangane da kontragin Kylian Mbappe, yadda aka samu wata majiya kuma da ta warware al'amarin da ya shafi maganin kontragin Kylian Mbappe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu dubi wannan bayani a cikin wannan tattaunawa tare da rahotanni dangane da raunukan 'yan wasa a Manchester United da kuma karawar Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town, kwantan wasa da za su biya bashi tun kafin ya zo a wato ƙarshen mako, inda za su tunkari Chelsea wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. A daidai wannan lokaci, ba tare da ɓata wani lokaci ba, mu dangana cikin tattaunawar baki ɗaya. Mu faro daga wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Milan ta taka rawar gani a gaban magoya bayanta a filin wasa na San Siro, ko shakka babu gaskiya. Saboda 'yan wasanta sun taka rawa kuma sun dakatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid daga taɓuka wani abin kirki. Dama a bayanin da muka kawo, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Milan tana taka rawa a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid tana dai ɗan kwan gaba kwan baya tashi faɗin ta, wani lokaci ta samu abin yin da take buƙata, wani lokaci abin ya kiwa. Amma a wajen gida fa tabbas dama mun san ba ta ƙoƙari, saboda a gasar cin kofin La Liga baki ɗaya wannan kakar wasanni huɗu ta lashe, kamar yadda na gaya maka kafin wannan wasa. Gashi a wannan karo ta dangana San Siro, kuma ni bata bani mamaki ba, saboda ko harin zira ƙwallo wanda mai tsaron raga ya ture mu Atletico Madrid bata kai ba. Hakanan aka buga wannan wasa. Ita ko Inter ta samu damammaki ɗaya, biyu, uku, jifa jifa daga lokaci zuwa lokaci, amma sai dai mashahuran 'yan wasan ta wanda ake tsammanin za su bata sakamako, musamman wato Lautaro Martinez da kuma ɗan wasa Marcus Thuram, duka ba su zira ƙwallon ba, sai Marko Arnautovic da shigo daga benci mai gurbin Marcus Thuram shine zira wannan ƙwallo. Kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Inter Milan ta mallaki dama mai kyau a hannunta na ganin cewar ta dangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a wannan gasa na cin kofin zakaru. Dama suna taka rawa a wannan gasa, yanzu lissafin ya ninka inda ya kai matakin lissafin wasanni 14 kenan ba tare da an doke Inter Milan a gasar cin kofin zakaru ba. Amma fa su sani cewa danganawa filin wasa na Atletico Madrid, wannan wanda Metropolitanin, akwai tashin hankali ina ga maka. Kar su ga cewar wai a nan sun dakatar da su, sun hana su zira ƙwallo ko sun hana su kai harin zira ƙwallo da mai tsaron raga ya ture. Malam, a can wanda fa ka tambayi Real Madrid su baka labari, billahi lazi, saboda a can da suka je su sai da aka nemi ɗauki abin ma yaki samuwa. Haka Atletico suka dinga surfa har sai da suka doke su wasanni biyu a wannan filin wasa da suka murza a wannan kakar. Amma dai bayani na gaskiya shine tawagar 'yan wasan baya na Inter Milan suna ƙoƙari, saboda a wannan kakar ko a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya kwallaye 12 kacal aka zira musu cikin wasanni 24, wanda hakan ya nuna maka irin aiki mai kyau da shi mai horas da 'yan wasan ƙungiyar wato Inzaghi yake kenan a daidai wannan lokaci. Wannan mai horaswa ya cancanci yabo na musamman. Ban sani ba ko dan baya gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne ko La Liga ta ƙasar Spaniya shi yasa ba a zuga shi kamar yadda ake zuga sauran masu horaswa ba. Amma dai ya kamata a ce wata ƙungiya manya-manya daga cikin sannan su kalle shi su ɗauko shi, saboda in ka duba 'yan wasan da ke da shi a Inter Milan din, duk yawancin su gogewansu ne kawai ke amfani da shi ke samun sakamako. Shi ba ruwansa da wani sai an yi abubuwa da gaske da gaske, sai matasa, sai yara. A'a, shi kawai yana buƙatar gogaggun 'yan wasa ne ya tara su a cikin fili ya kuma tara su a benci. Kaga su Alexis Sanchez fa yake sanyowa suna zuwa suna taimaka a ƙungiya. Marcus Thuram ma shi ma ba shi da ƙungiya ma a ƙarshe lokacin da ya bar Borussia Mönchengladbach a kakar ta gabata in ba na manta ba. Gashi a cikin tokar. Lautaro Martinez dai ya ki tafiya, ya ki barin ƙungiyar, sun ki cefanar da shi, sun ki sa shi a kasuwa saboda muhimmancin sa. Nicolo Barella an neme shi amma sun ki sayar. Su Bastoni nan duk an neme su. Kaga har da su Matteo Darmian duka a cikin ƙungiyar, korarren Manchester United ne. Su Demakon nan duk ana rina suka gafa sun sallami Andre Onana, amma tawagar 'yan wasan su na baya sun ci gaba da ƙoƙarin da ya kamata. Sun je sun ci fa Yann Sommer daga ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich in ba na manta ba, ko Bayern Munich Borussia Mönchengladbach.
A nan suka karɓo mai tsaron ragan nan, kaga hankalinsu a kwance ko da ma ba su yi ba, gashi sun ci gaba da taka rawarsu a gasar cin kofin zakaru. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a wasa na biyu tsakanin Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a can ƙasar Spaniya, wasan da zai gudana a watan Maris. Kazalika ita ma a gefe guda Borussia Dortmund ƙarfi ya zo ɗaya tsakaninta da PSV Eindhoven. Shi yasa ma bamu mayar wani mayar da hankali akan wasan ba, saboda dai kawai sun buga ne saboda cika ka'ida mu a wajen mu. Yawa sai sun fito ɗaya daga cikin sun haka shi da ɗaya daga cikin waɗannan zakunan da suke jira, to shikenan sai kawai ya cinye su a wuce wajen ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma dai ƙarfi ya zo ɗaya, Luuk de Jong da muke tsammanin zai taɓa zare ya taɓa zare, kuma ƙungiyarsa ta samu ta riƙe wannan wasa. Sai a wasa na biyu da za a murza a can ƙasar Jamus, nan ne za a tantance ƙungiya guda ɗaya tilo tsakanin waɗannan jiyoyin ƙungiyoyi guda biyu da za ta dangana zagaye na quarter final gas, wato zagayen dab da na kusa da na ƙarshe kenan a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakar. Mu tsallake waɗannan bayanai, wasanni za su gudana a ranar Laraba a gasar cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta dangana ƙasar Portugal domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto. Ka san me, wannan wasan ina ga zai ƙayatar, saboda na dubi lissafin yadda yake, Arsenal a wannan shekara ta 2024 ta murza wasanni ana maganin guda biyar, duka ta samu nasarori a ciki. A waɗannan wasanni biyar ƙwallaye 21 ta zira a cikin waɗannan wasanni, wanda akan ya nuna maka cewar Arsenal tana kan ganiyanta, tana jan zaranta, ludayinta yana kan daho, tana kuma ganin gaban ta ko shakka babu. Saboda kamar yadda Kabiru Tireban Trailer ya faɗa gaskiya, na fahimci cewar tawagar 'yan wasan nasu lissafin ya ɗauki seti ko shakka babu a daidai wannan lokaci, musamman tun bayan wannan hutu da suka je a can ƙasar wato Dubai inda suka yi atisaye a ƙarƙashin rana. Mikel Arteta ya ba 'yan wasan su sabon ƙwarin gwiwa, ya ba su sabon bayani na ganin sun tashi tsaye sun taka wasa yadda ya dace wajen ganin cewar ƙungiyarsa ta samu abin da take buƙata. Amma fa wannan karan filin wasan da za su a can ƙasar Portugal akwai hadari, dan su ma ƙungiyar ta Porto ba an bar su a baya ba ne, ina gaya maka suna taka rawa 100% a gasar su ta cikin gida. Wasanni 10 ake lissafi ba tare da an doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto a gasar cin kofin league na ƙasar ba da sauran gasanni da suke murzawa. Wanda hakan ya nuna maka cewar ƙungiyar Sergio Conceição fa tabbas tana kan ganiyanta, ita ma tana kuma ganin gaban ta ko shakka babu. A ɓangaren da Arsenal suka fi ƙoƙari maganar zira kwallaye, saboda wasannin su guda biyu da suka gabata wanda duka a wajen gida ne, sun doke Burnley da ci 4, sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato West Ham United da ci 6, wanda hakan ya nuna maka cewar suna kan ganiyarsu. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a waɗannan wasanni 10 da ta murza ba tare da an doke ta, ƙwallo 5 ne kacal a cikin zaranta, wanda hakan ya nuna maka akwai fafutukar tare gida, akwai kuma fafutukar kai harin zira ƙwallo. Arsenal a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru ta yi ƙoƙari saboda kaiwa wannan matakin bayan tuntuɓe da ta musamman karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens a wasan zagaye na biyu. Amma duk mun yi tsammanin Arsenal za ta farfado, kuma ta farfado, ta ma lashe wannan rukuni baki ɗaya, shi yasa ta kai ga wannan mataki da take na ganin cewar an yi fafutukar neman ƙungiya da za ta dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a wannan gasa, inda Arsenal ta dawo zagayen wasannin na wato zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru cikin shekaru 7 da suka gabata. Idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci, Arsenal dai zamu jira mu ga wannan jan aiki da yake gabanta a gasar ta cin kofin zakaru bayan ƙungiyar ta Arsenal lokaci na ƙarshe da ta dangana zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a wannan gasa, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto nan ne dai da za ta murza wasa da ita a kakar 2010, a wato lokacin da suka tunkari junansu kakar 2009 zuwa 2010, Arsenal ta shiga zagayen dab da na kusa da na ƙarshe quarter final. Gashi a wannan karan karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto kuma za ta murza a wannan gasa. Za mu jira mu ga wannan wasa. Fabio Vieira dan wasa ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kamar da muka kawo bayani kwanakin baya, zai murmure, kuma an bayyana cewa ya tafi tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal can ƙasar Portugal domin ganin cewar ya tunkari wannan wasa shi ma tare da sauran tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal, kamar yadda rahotannin suka nuna. Thomas Partey an bayyana cewar ya yi atisaye, amma shi ana ganin murmurewarsa bai kai a ce zai iya murza wannan wasa tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a gasar ta cin kofin zakaru ba. Kazalika bayan shi akwai ɗan wasa Takehiro Tomiyasu, akwai ɗan wasa wato Alexander Zinchenko, duka dai a cikin togar Mikel Arteta, tare da ɗan wasan da aka bayyana cewar Gabriel Jesus ne, duka basu bi tawagar ba kuma ba za su iya murza wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta murza a gasar ta cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a wannan wasa da za su murza ba. Bayani na gaskiya guda ɗaya shine Arsenal dole ne ta sa a ranta wannan karawa zai mata tsauri, wannan karawa kafa za ta yi tsami, riga za ta jiki.
Ko shakka babu, in ma har za su yi wani nasara gagarumi, to sai sun ƙara dagewa kuma sun roki Allah ya ba su sa'a. Amma dai wannan wasa kan ina ganin cewa za a yi gwagwarmaya a cikinsa, amma a ƙarshe 'yan wasan Arsenal na iya cutar da saboda nagartansu da kuma ƙwarinsu. Amma fa duk ƙungiyar da take barza leda a gida tana da matuƙar haɗari. Shi yasa nake ganin Porto ma tana da babban dama na samun nasara a wannan wasa. Amma dai bari mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Ko shakka babu, wasan zai yi matuƙar baka wahala idan aka ce ka faɗi sakamakon da za a karkare shi, saboda ƙungiyoyin guda biyu kowa yana da nasa wajen da yake taka rawa. Ko shakka babu, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A gefe guda, a can ƙasar Italiya ma dai ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona nan za ta dangana filin wasa na Diego Armando Maradona, tsohon mashahurin dan wasan ƙungiyar ta Barcelona, tsohon mashahurin dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli gaba ɗaya. Wasan hamayya na Diego Armando Maradona za a murza a filin wasa na Diego Armando Maradona da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, tsakanin waɗannan jerin kungiyoyi guda biyu. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da Barcelona duka a wannan kakar ba wani ƙoƙari suke ba, saboda Napoli ita ne ta lashe gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya kakar ta gabata, amma yanzu a mataki na 9 take a teburin gasar. Barcelona ita ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a kakar ta gabata, yanzu a mataki na 3 take a teburi, kusan tazarar maki 8 tsakaninta da ƙungiyar da ke riƙe da saman teburin gasar cin kofin La Liga, wanda hakan ya nuna maka cewar ƙungiyoyin guda biyu dukansu ba su kai ga matakin da suke a kakar ta gabata ba a wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda yake. Napoli a wannan kakar, a kakar ta gabata a wannan mataki Napoli ta kwashi maki 69 a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Yanzu Napoli makin ta bai 36 ba dai, kusan bambancin tazaran maki 19 ne tsakaninta a kakar ta gabata da a wannan mataki da take, wanda kan ya nuna maka cewa ƙungiyar ba ta wani ƙoƙari ko na minti guda. Ta sallami masu rosa guda biyu fa a wannan kakar. A yanzu haka da nake magana da kai, ta sallami mutumin da ta kawo mai gurbin tsohon mai horaswanta Rudi Garcia ya tafi. An sallami Walter Mazzarri shi ma da ya shigo ceton ƙungiyar. Yanzu gashi an sake kawo wani sabon mai horaswa, amma horosa uku a kakar wasa guda, wanda hakan ya nuna maka cewa ƙungiyar ba ta ƙoƙari. Amma Napoli damuwanta guda ɗaya fa shine, ni a nawa ganin kenan, kakar ta gabata ta yi ƙoƙari, amma matsalan shine ba wai kai ƙoƙari na farko ka kai ga matakin lashe duk shi ba ne, a'a, ka tsaya a wurin. To tsayawa a wurin yana buƙatar abubuwa da dama. Ka ce fanar da manyan 'yan wasan ka, kaga an sallami musamman babban dan wasan baya Kim Min Jae a cikin togar wanda ya dangana Bayern Munich, wa aka kawo mai gurbin sa ya shiga cikin togar, wace irin rawa yake takawa? Babu fa. To kaga ko akwai babban matsala. Su Zambo Anguissa duk sun ɓace. Victor Osimhen tun da ya tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka shi ma shikenan. Giovanni Simeone baya wani ƙoƙari. To dama abin da ake buƙata shine idan ƙungiya ta lashe gasar league, in silallanta da za ta samu, riban da za ta ci, sai ta mai da wannan kuɗi cikin kasuwan kumatu, sai ku je ku cefano 'yan wasa masu nagarta, musamman ƙungiya irin Napoli, sai ku inganta abubuwa. Amma su sun ci mallakin league din, sun lashe shi, sun samu kuɗi, sun ajiye 'yan wasansu da suke da su kawai, sun cefanar da wasu shikenan, kuma suna tunanin abubuwa za su tafi yadda ake kamata. Ai ba zai yi ba, ba haka ƙwallo take ba. Dole ne sai ka mai da wannan kuɗin, ka kuma ga ta yadda za a yi ka ci riba kafin ka samu wannan riba da kake buƙata, saboda in ba haka ba tabbas akwai jan aiki a gaban ka ko shakka babu, kamar yadda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli take gani a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Amma dai ƙungiyar a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai tana da tarihi mai kyau a gidanta, saboda ta samu rashin nasara guda ɗaya ne kacal cikin wasanninta guda 16 da ta murza a gida a wannan kakar da ma sauran kakannin da suka gabata. Wasanni 16 idan ka lissafa, rashin nasara guda ɗaya ne kacal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, kuma ta lashe wasanni 10 daga cikin wannan 16, ƙwarai kuwa da gaske. To mu dubi ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ita za su je ƙasar Italiya domin tunkaran abokiyar karawanta na Napoli. Bayani na gaskiya shine Barcelona a wannan kakar, kamar da na faɗa, ba wani ƙoƙari take na gamsarwa ba a matakin da ake tsammanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya kamata ta taka rawa. Bayani na gaskiya shine 'yan wasanta na baya sun ba mai horaswan ƙungiyar wahala, 'yan wasanta na baya su ne suka fi kowane ɓangare kwafsawa, 'yan wasanta na baya su ne suka fi tafka kurakurai wajen ganin cewa Xavi Hernandez ya samu kansa a cikin mawuyacin hali da yake tare da magoya baya da sauran mutane da suke da alaka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Barin kai ka gaji. 'Yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona gaskiya sun farfado, musamman bayan da shekara ta 2024 ta kama. Saboda Robert Lewandowski yana taka rawar gani ko shakka babu, sauran 'yan wasa ma irin su Victor Roque na tallafa masa, saboda ƙungiyar ta Barcelona a wannan kakar a shekara ta 2024, in ka dubi lissafin wasannin su gabaki ɗaya, ƙungiyar Ta zira ƙwallaye akalla guda bibi a cikin wasanninta guda 20 da suka gabata, wanda hakan ya nuna maka cewar 'yan wasan baya na ƙungiyar tabbas su suke bata matsala, musamman idan kai la'akari da cewar ƙungiyar a waɗannan wasanni 20, wasanni uku ne kacal ba a zira mata ƙwallo daga cikinsu ba gabaki ɗaya. Ka dai ji bayanin yadda ke wasa 20 ne, Barcelona ta zira ƙwallaye fiye da biyu a cikin kowane wasa daga cikin wannan 20, amma wasa uku ne kawai ba a zira mata ƙwallo a raganta ba. 'Yan wasan baya suna yi wa Xavi Hernandez tsiya ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine wannan wasa yana iya zuwa a matakin da ƙungiyar ta Barcelona kusan a iya cewa take shirin tunkararsa kuma ta shirya masa, saboda kamar yadda Xavi ya faɗa, kashi 50-50 ne, kowa yana iya samun sakamako a wannan kara tsakanin ɓangarorin guda biyu, saboda wasan yana da matuƙar muhimmanci a gare su. Filin wasa na Diego Armando Maradona zuwansa babu sauƙi ko shakka babu wa kowace ƙungiya ne za ta ci, amma dai Barcelona dole ne za ta yi fatan samun sakamako a wannan karawa, musamman idan kai la'akari da irin rawar da ta taka a gasar cin kofin zakaru a wannan kakar, inda karo na farko kenan cikin shekaru 3 da ƙungiyar ta Barcelona ta shiga zagaye na 16 a wannan kaka a daidai wannan lokaci. Amma fa sai dai ƙungiyar matsalar ta guda ɗaya shine rawar da take taka a wajen gida a gasar cin kofin zakaru. Nasara ɗaya kacal take da shi cikin wasanni 10, Barcelona kenan, kuma kwallaye huɗu kawai ta zira a cikin waɗannan wasanni 10 gabaki ɗaya wajen gida. Idan ka dubi lissafin yadda ke, tabbas akwai matsala ko shakka babu gaskiya akwai matsala, saboda wannan tarihi baya taimakon abubuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Victor Osimhen ya dawo, a shirye ke tunkari wannan wasa. Dan wasa wato Frenkie de Jong da suka tattauna da manema labarai tare da Xavi Hernandez ya sa kafa ya shure duk wani rahoto da yake alakanta shi da ficewa daga ƙungiyar. Ya bayyana rashin jin daɗin sakarar a fili, ya ce duk labarin banza ne kawai ake kawowa. Ya sa kafa ya shura rahoto dangane da albashinsa, ya ce duk wannan shiriri ta ne da kuma ƙarya kawai, labari ne wanda ba shi da tushe a cewar Frenkie de Jong ɗan wasan Barcelona. Mu bar wannan maganin kawai a gefe. Bayan da za a yi, ni na yarda da abu ɗaya ƙwallo, babu yadda za a samu hayaki idan babu wuta. Wani abu yana faruwa a cikin gida, kuma wannan kuɗin da ake magana in baya karɓar irinsu yana karɓar kusa da su, shi yasa ya ƙara kuɗin ya ce euro miliyan 40, kuma lissafin da ake nauna euro miliyan 26 ne zuwa da bakwai. Kwarai ku da gaske za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Barcelona a wannan wasa. Kai mu tsallake su mu je gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta farfado ta kuma taka rawa mai kyau ko shakka babu, saboda ta samu sakamako a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. City a wannan wasa gaskiya a iya cewar kamar ta ci gaba daga inda ta tsaya ne a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, saboda a farkon wannan wasa ta yi asaran damammaki malam. Julian Alvarez, Erling Braut Haaland da Bernardo Silva duka suka samu manyan damammaki da ya kamata ce sun zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, amma hakan bai samu ba sai bayan hutun rabin lokaci. A daidai lokacin da Erling Braut Haaland ya tura wannan ƙwallo a kafansa da na ga dan wasan bayan Aja ya faɗi, na ce to ai shikenan, magana ya riga da ya kare, zai ci wannan ƙwallo kuma ya je zira ta bai ba da kunya ba. Erling Braut Haaland dan wasa ne wanda dama idan an zo ga irin wannan mataki ake tsammanin sa wani abu, kuma gashi yayi abu mai kyau, ya tallafa kungiyarsa ta samu sakamako a shirin da suke na tunkaran wato wasanni masu matuƙar muhimmanci, wanda shi ma na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mai horo su Pep Guardiola ya hutar da dan wasansa na tsakiya wato Kevin De Bruyne, wanda bai murza wannan wasa ba. Kawai lissafi ne abin, ya yi tunanin barin hutar da shi ne kawai ɗauki riski in ga yadda abin zai kasance, kuma abin ya tafi matakin da ya dace, saboda dama damuwansa nasara ne. To ga wasanni na tafi, gasar cin kofin zakaru, gasar FA, gasar ajin Premier, duka akwai wasanni. City tana fafutukar kare kambunta a duka waɗannan manyan gasanni baki ɗaya tashi guda. To dole ne sai ta tafiyar da babban ɗan wasanta akan matakin da ya dace ko shakka babu. Manchester City da Pep Guardiola dole su maraba da wannan sakamako, saboda rawa ne mai kyau da suka taka duba da irin gwagwarmaya da suka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kuma hakan ya sanya ƙungiyar ta Manchester City a matakin da take buƙata a teburin Premier. Da a ce ta doke Chelsea da yanzu ta ɗare Liverpool, amma dai gashi yanzu tazaran maki ɗaya ne kacal tsakanin su da Liverpool, tazaran maki ɗaya tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To gasar ajin Premier, fafutukar neman lashe kofin yana ci gaba da ɗaukan ɗumi a daidai wannan gabar. A gefe guda ita ma Liverpool ɗin wanda take saman teburi da misalin ƙarfe 8:30 za ta tunkari Luton Town. Shagon ana ruwa Herbal Medicine ma dai har yanzu shi ma yana nan, kuma ko 8:30 ko 10:30 ko 11:30 kake buƙatar wannan magani, kawai ka dangana shagon ana ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka. Kowane irin cuta kake fama da shi.
Je ka wannan shago ka musu bayani, ka ce musu kai ga abin da kake fama da shi, kuma insha Allah za su baka maganin da kake buƙata ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai ya kawo maka maganin nan na Mi'aniyo, magani ne mai nagarta tare da tasiri da kuma amfani, wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da wannan magani ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wannan magani nasa yana ka sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan ka mallaki wannan magani nasa mai matuƙar tasiri tare da nagarta, maganin nan na Mi'ani ko shakka babu. Kazalika ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. Idan har ka mallaki wannan magani, tabbas zaka ji daɗin sa saboda irin rawar da zai taka maka wajen ganin cewa ka samu abin da kake buƙata daga wannan magani na Red Lion a daidai wannan lokaci. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magani ne mai nagarta shi ma ga amfani. Akwai maganin kansa Ziriyan a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda shi ma zai kama maka sauƙi sosai wajen ganin cewa ka daina fama da cutar kansa insha Allahu. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda shi ma yana da matuƙar amfani tare da tasiri da kuma taka maka rawa wajen ganin cewa ka samu sakamako mai kyau na kowane irin cuta kake fama da shi. Za ka iya laluban shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033773112, duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wajen ganin cewar ka murmure daga kowane irin cuta kake fama da shi insha Allahu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka da ma kowane irin cuta kake fama da shi. Wal Allah cuta ta ƙici ta ƙi cinyewa, an ci asibiti babu magani, an yi maganin gargajiya babu sauƙi, cututtuka irin su sikila, su kyanda, basir mai tsiro ko ɗan Kano ma, duka ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka, in Allah da zaka samu sauƙi saboda magungunan su masu nagarta da za su baka. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko mu koma birnin Liverpool a daidai wannan lokaci, karawarta da ƙungiyar ƙwallon bata wato Luton Town. Luton Town za ta karɓi rabanta irin tsiyan da suka sa suka yi barin maki a wancan karin ko shakka babu. Don wannan kar labarin zai sauya, filin wasa na Anfield za su zo. Ana maganan wasanni 25 ne ba tare da an doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba. Ana maganan filin wasa da ƙungiyar ta Liverpool din ta fi samun kwanciyar hankalin murza wasa, musamman idan tana jin magoya bayan ta suna rera waƙoƙi tare da nuna goyon baya ga ƙungiyar ko shakka babu. Jurgen Klopp ya san cewa a wannan karo ba shi da wani ƙofa na tafka kuskure, saboda idan har ya tafka kuskure to kafin su daga wannan kofi na Carabao a ranar Lahadi, idan har suka doke Chelsea, to kafin nan Manchester City na iya ɗare sa a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda City za ta murza wasa ita ma ƙarshen mako, kuma in ta samu nasara Liverpool din bata nan kuma ta barin maki a wannan karawa, dole ne za ta haye kan ƙungiyar ta Liverpool. Shi yasa Jurgen Klopp dole lissafin sa ya ta'allaka akan yadda za a ƙungiyar sa ta samu nasara a wannan karawa. Liverpool ko shakka babu ta san cewar wasanni da take murza a gida tana ƙoƙari ko shakka babu, inda a cikin wasanninta da suka gabata na baya bayan nan ta taka rawar gani, kuma duk da ana zira mata ƙwallo amma duk da haka tana samun ƙofa tana kuma samun sakamako ko shakka babu. Luton Town tana da dama mai kyau, musamman idan kai la'akari da bayanin da yake fitowa na cewar ƙungiyar ta Luton Town a daidai wannan lokaci Liverpool ana zira mata kwallaye wasannin ta bakwai da suka gabata a filin wasa na Anfield duka an zira mata kwallaye a ciki, bata fafata wani wasa ba tare da an ba a zira mata ƙwallo ba a cikin wasannin da bakwai da suka gabata. Yanzu gashi babu mai tsaron raga Alisson Becker, wanda Jurgen Klopp ya bayyana cewa zai ɗauki wani ɗan lokaci kafin ya dawo. Jurgen Klopp ya tabbatar da cewa Diogo Jota na iya kai wata guda kafin ya dawo. Dominic Szoboszlai da Trent Alexander-Arnold ba su shirya ba a cewar Jurgen Klopp, kamar yadda waɗannan bayanai suka fito daga bakin wannan mai horaswa, inda ya bayyana cewar Curtis Jones da Alisson Becker duka ba za su murza wannan wasa da Liverpool za ta fafata ba. Kazalika bai ba da ba'asi kan raunin Darwin Nunez da kuma Muhammad Salah ba, kamar yadda rahotannin suka fito a daidai wannan lokaci. Duba da cewar a wato bayanin da ya bayyana cewa akwai raunukan da daga rana zuwa rana za a dinga bibiyan su, saboda ba raunuka ne masu matuƙar muni ba. Kisa ake tunanin watakila ko da Salah da Nunez sun rasa wannan wasa za su iya kasancewa a shirye domin tunkaran Chelsea a ƙarshen mako karawar su wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. Za mu jira mu ga yadda lamarin za su kasance ko shakka babu. Kai, mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana birnin Madrid kafin mu je Manchester United. A birnin Madrid bayanan da ke fitowa a daidai wannan gabar, kamar yadda muka kwana biyu muna gaya maka dama duka rahotannin sun sauya akala ne zuwa birnin, wato daga birnin Paris zuwa birnin Madrid saboda dan wasa Kylian Mbappe.
To a wannan karo mun samu bayani ne kan al'amarin da ya shafi maganin kontragin ɗan wasan. Madrid tana shirin rage albashin Kylian Mbappe kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, amma ta fito da wani dabara wanda ko ni dabaran ya burge ni na ganin cewar ta ba shi kuɗaɗe fiye da yadda daga farko ma ake lissafi. Dan akwai kuɗin wato garaɓasa da zai samu na kontragin sa dama dangana wani sar ƙungiyar ta Real Madrid, saboda alƙawarin shine kuɗin da za a biya PSG asusunta shine za a ba Kylian Mbappe a madadin an mai wa gurbin wannan kuɗi da za a biya ƙungiyar ta PSG. To lissafin Madrid shine wannan euro miliyan 150 da take shirin ba wannan dan wasa za ta saka shi a cikin albashinsa, wanda zai zo a matsayin wani garaɓasa wanda za ta dinga biyansa daga shekara zuwa shekara, wanda ta lissafin a shekaru 5 idan har ta biya Kylian Mbappe kowane shekara euro miliyan 45, ta ɗauki albashinsa euro miliyan 15 tare da ƙara masa kuɗaɗen garaɓasa nan gabaki ɗaya wanda zai kai albashinsa a kowane shekara euro miliyan 45. Hakan na iya tallafa ƙungiyar na ganin cewar ta samu sauƙi wajen biyan wannan ɗan wasa duk wasu kuɗaɗe da ya kamata a ce ta biya shi ya mallake su. Bayanan sun bayyana cewar Kylian Mbappe kontragin shekaru 5 shine akan teburinsa daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar dan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci a shirye yake na ganin cewar ya kafa tarihi kuma ya karɓi irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda zai zama shine dan wasa na farko a tarihin ƙwallon kafa wanda ya karɓi kuɗaɗen garaɓasa na sanya hannu akan kontragi wata ƙungiya a duniyar ƙwallo, saboda babu dan wasan da aka taɓa biyan sa irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Ana maganar euro miliyan 150 da za a ba wannan dan wasa a cikin aljihunsa. An bayyana cewar abin da yake katse ko yanzu akan wannan sanarwa na cewar Mbappe ya zama mallakin Madrid kawai gasar cin kofin zakaru ne, kamar yadda na nanata a kwanaki biyu da suka gabata. Shine kawai abin da yake taka wannan yarjejeniya ta zama a hukumance tsakanin wato Real Madrid da wannan dan wasa, saboda ana tunanin kada abin ya zama a hukumance kuma jerin ƙungiyar su tunkari junansu a gasar cin kofin zakaru. Amma fa Kylian Mbappe komai yana tafiya yadda ya kamata, babu wani koma baya. Irin su Shafi'u masu tsoro kuma ta da zancen babu wani tsoro yanzu. Kwarai kwa da gaske Mbappe lokaci ne kawai ya rage yanzu kafin mu samu tabbacin cewa ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kontragin shekaru 5, euro miliyan 45 a kowane shekara, jadawali za a haɗa masa tare da kuɗaɗensa na garaɓasa euro miliyan 150 da a dinga biyan sa kashi-kashi a ciki domin ganin cewa a ƙarshe ya samu kuɗaɗensa da yake buƙata daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mahaifiyarsa mai kiran albashi ya kasa sai ta shiru yanzu. Ga hanya an fito da shi na ganin an bashi kuɗi fiye da yadda a farko ma ake lissafi a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu tsallake bayani kan Kylian Mbappe ko mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda lissafin da ya ta'allaka akan cefano matasan 'yan wasa daga kakar shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2019. Madrid ta cefano matasan 'yan wasa da dama. Daga cikinsu akwai Vinicius Junior, dan wasa Brahim Diaz, Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni, Jude Bellingham da Arda Güler, Federico Valverde da Fran Garcia. Duka sun dangana ƙungiyar inda ake sa ran cewar kafin ma Kylian Mbappe ya zo, Endrick zai shiga cikin ƙungiyar ta Real Madrid ɗauki riga mai lamba 9. Shi sa ƙungiyar take lissafin cewar 'yan wasan dukkaninsu idan aka yi jadawalin shekarunsu ana maganin wato shekaru 22 ne kacal na wato jadawali idan aka kuma fidda bayani kan wannan jadawali na waɗannan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A cewar waɗannan bayanai da suka fito, Madrid tana ta yin ba da kontragin horaswa wa wato Luka Modric domin ganin cewar ya jingine takalmin sa ƙarshen kakar wasa ta bana. Shi yasa ake lissafin Kylian Mbappe zai ɗauki riga mai lamba 10. Amma bayanin shine ka dubi waɗannan 'yan wasa da na lissafo, kaga wayan da Madrid take. Wai har Florentino Perez bayyana cewa yake wai babu yanda za a yi su fitar da kuɗi su abin da zai cutar da ƙungiyar su ko abin da zai sa ƙungiyar su a cikin matakin wahala. Ya san da wanda yake. Mu tsallake waɗannan bayanai daga Real Madrid mu dangana Manchester United, wanda a halin yanzu an bayyana cewa Sir Jim Ratcliffe a hukumance komai ya kammala. Duk wani bayani ya kammala, gasar Premier ta sahale, iyalin Glazer sun sahale, hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai kowa ya sahale, wannan abu ya shiga cikin littattafai, ya zama na cewar a rubuce yanzu Sir Jim Ratcliffe yana da mallakin kashi 25 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kuma bayani na farko da ya fito dangane da Sir Jim Ratcliffe shine Marcus Rashford babu inda za shi. Marcus Rashford shine fuskan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Mu dama mun sani tun da daɗewa Marcus Rashford ɗin shine mutumin da zai kasance mafi muhimmanci a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United idan ka dubi lissafin yadda yake. Iyalin Glazer tuni suka yi maraba Wato wannan mutumi Sir Jim Ratcliffe na ganin ya shiga cikin wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Kuma bayanan da suka fito sun bayyana cewa fa komai ya riga da ya kammala, saura kawai a kama aiki ne. A sanarwar da Manchester United ta fitar, kuɗaɗe da Sir Jim Ratcliffe zai saka a cikin ƙungiyar ana maganar dala miliyan 300, wanda wannan dala miliyan 300 za a aiki da shi tukuru na ganin cewar an zuba kuɗi a filin wasa na Old Trafford, an zuba kuɗi a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United duka dai domin ganin cewar an inganta abubuwa. Aaron Wan-Bissaka an bayyana cewar jinyarsa yana lissafin makonni 2 zuwa 4 kafin ya dawo. Kazalika Tyrell Malacia har yanzu babu wani rana da ake tunanin Erik ten Hag zai same shi ko kuma Mason Mount, wanda Mason Mount ana lissafin shi kwa ɗan wasa ne wanda fa watakila yana iya dawowa nan ba da jima ba, saboda lamarinsa saura kiris kafin ya da fagen daga ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa duk da rawar da take taka wajen ganin cewa tana buƙatar ɗan wasa Victor Osimhen, an bayyana cewa tana da wani ɗan dama kaɗan, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta zarce kowa a cikin zawarcin Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, amma duk da haka ana ganin kamar akwai wani ɓangare na Osimhen da yake so ɗan wasan ya murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko wata ƙungiya a gasar cin kofin zakaru, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa a gefe guda shi ma dan wasa Levi Colwill na ƙungiyar ta Chelsea an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana kallon sa, amma Chelsea a shirye take na ganin cewa ta sa kafa ta shure duk wani tai da za a kawo na wato sallaman wannan dan wasa ya dangana PSG. Ga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ya zo, to wai shin ya ne makomar Pochettino? Za ta zama da cewa idan ya lashe wannan kofi shine mai horas da 'yan wasan Chelsea nan da wasu shekaru, ko wannan abu na iya sauya makomarsa ko rashin nasara a wannan gasa? Za mu dubi wannan bayani ko shakka babu insha Allah kafin gasar cin kofin zakarun, gasar cin kofin Carabao kai afuwan ta ƙasar Ingila. Ko shakka babu Thiago Silva yana iya rasa wannan kara sakamakon rauni da yake fama da shi, amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A daidai wannan gaban da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuna kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.